Mallaka nan take. Wannan shine asirin mallaka nan take. Eh, wannan asiri mun yi shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma mun yi bayani akan wannan asiri a wannan gida mai albarka ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Akwai mutane daban-daban waɗanda sun yi wannan asirin kuma buƙatarsu ta biya. Akwai waɗanda sun kira mu sun sa mun yi musu wannan asiri kuma buƙata ta biya. To wannan asiri yana da matuƙar tasiri sosai sosai a ɓangaren mallaka. Wala Allah mace ce, budurwarka ce ko matarka ko bazawararka ko wata mace daban kana so kai mata mallaka, kai mata ɗaurin huhun goro da mallaka. To ga asiri. Ko kuma saurayinki, bazawaranki ko mijinki ko wani namiji daban kina so ki mai mallaka ta Allah tsina uwar mai ƙarya, kina so ki mutum mallaka ta ɗaurin huhun goro sai yadda kika juya shi. Eh, to wannan asiri ne gaskiya wanda in dai za ka aikata ka tsaya ka yi dogon tunani akan wanda za ka mallaka, kar sai ka mallaki mutum kuma ka zo ka ji ba ka san shi. To wannan asiri yana da matuƙar tasiri saboda ba ya da makari. Ni dai ban san makarin wannan asirin ba. In sha Allah, sai dai in ɗaya daga ciki ya rasu bai da rai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, Guinea, mutanen ƙasar Cote d'Ivoire. Muna godiya sosai sosai mutanen faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummarmu, masoyanmu masu bibiyar mu na faɗin duniya. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. To kamar da muka saba kawo muku gingima gingiman asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na mallaka nan take, wanda in ka yi wannan asiri a 24 hours, awa 24, idan ka kammala wannan aikin, to kafin awa 24 ya zagayo, sai kai da kanka a jikinka za ka ji cewa buƙatarka ta biya, kuma za ka gani, za ka ji. In sha Allah. Wannan asiri ne wanda maza da mata kowa zai iya yin shi in dai ɓangaren mallaka ne. Yadda ake yin wannan mashahurin asiri mai albarka, to idan kana da ƙarfi za ka iya sayan ɗan akuya shekararre guda ɗaya. Idan kuma ba ka da ƙarfi za ka iya sayan zakaru guda bakwai shekararru. Yauwa, idan ka sayi zakaru shekararru guda bakwai ko kuma ɗan akuya guda ɗaya, duk dai wanda ya samu daga ciki, yauwa, Yasin ce ake karanta ta daga farkonta zuwa ƙarshenta. Eh, daga farkonta zuwa sura. Yasin daga farkonta zuwa sura ake karanta ta ƙafa 129. Eh, ƙafa 129, sai a ɗauko wannan abin yanka a yanka shi, a sadaukar da naman ga mutum 82, sai a kira sunan wanda ake so sau 82.
Alamar subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.